Na ɗazu shi ake gudun kada ya faru. Idan mutum aka ce ya saki matarsa, saki raja'i ne ko kuma batti ne, to wannan abin da ake so ta gama idda a nan. Amma da sharaɗin mutum ya san mace ce wacce ba tasa ba. Na fata mu lura. Idan misalin saki ne batti, ya san cewa wannan ba fa matarsa ba ce, babu aure tsakaninsu, saboda ainihin alaƙar da ita ta sa musulunci ya ce ta gama idda a nan. Amma idan saki ne raja'i wanda za a iya dawowa, to wannan matarsa ce, muddin bai bari damar da yake da ita ta yi isfiyarin ba, ma'ana ta gama idda ta biyu ta shiga idda ta uku, to muddin haka bai faru ba, to ya iya dawo da matarsa. Amma shi ma idan ta biyun ta wuce ta shiga ta uku, ba a ce ya koro ta ba, ya bari ta gama kana ta fito, amma tare da me? Tare da tsara haƙƙi na cewa ba matarsa ba ce, ba zai wata magana da ita ba, ba zai kaɗaita da ita ba, ba zai wata mu'amala da ita ba. Yawwa, tunda igiyar auren da ke tsakaninsu ta riga ta tsinke, ille dai kawai so ne na musulunci da ƙulla dangantaka da rashin san a watse gaba ɗaya, shi ya sa musulunci ya ce ta tsaya nan ta yi idda, kada ta koma gidansu. Yawwa. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن سعيد بن المسيب سئل عن المرأة يطلقها زوجها وهي في بيت بكراء على من الكراء؟ فقال سعيد بن المسيب: على زوجها. قال: فإن لم يكن عند زوجها؟ قال: فعليها. قال: فإن لم يكن عندها؟ قال: فعلى الأمير. وحدثني عن مالك، ya zanta din an مالك ya karbo daga Imam al-Mazhabi, an Yahya ibn Sa'id ya karbo daga Yahya dan Sa'id, an Sa'id ibn al-Musayyib ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib. Su'ila anil mar'ata, an tambaye shi akan mace, yutalliquha zawjuha, wacce mijinta zai zama ya sake ta, wa hiya fi baiti kira'in, tana gidan haya. Alamanil kira'u, waye zai biya kuɗin hayar? Faƙada Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya ce ala zawjiha, mijinta ne zai biya. Eh, shi zai biya kuɗin hayar, duk da yake ba matarsa bace. Kala ya ce wa in lam yakun inda zawjiha, to idan mijin bai da kuɗi fa? Kala ya ce fa alaiha, ita za ta biya, tunda Allah baya son ta fita ta je wani guri ta yi idda, a nan za ta zauna ta yi idda. Fa in lam yakun indaha, in ba ta da shi fa? Kala sai ce fa alal amiri, to a samu mai unguwa ya bayar, ko wani kansila ko ciyaman, yawwa, ko wani dai wanda ake ganin yana cikin shugabanni. Saboda dai ba a so ta fita. Eh. Na'am. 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 Eh, wannan shine abin da Imamul Mazhabi ya tafi kansa, amma banda Sayyidi Umaru, banda Abu Hanifa. Eh, wa'annan su sun ce a'a, ya za a ce a aji a ba mutum masauki ba abinci, ƙarfe ne shi, ai ba kaya ba ce. Tun da dai aka ce a bata gurin zama, to ai hadda abinci, dan ba a faɗi abincin ba kuma sai an faɗa a ce ka zaunar da mutum, to ina za ta samu abinci? To wannan shi ne abin nan sai dai Umar abin da ya faɗa da sai dai yau Abu Hanifa. Eh, amma Imamu na Maliki ya ce a'a, mu ba za mu yi wa Allah shigogo ba, tun da ya ce mai ciki ce kawai za a ba abinci, Wannan abin da ya haɗa ka da ita igiya aure, to babu ita. Shikenan. Yawa, wasu kuma daga cikin mazhaba suka ce a'a, ai yadda abin yake, ita wacce take raja'i ne a ciyar da ita, a ba ta gurin zama. Saboda mi? Saboda ai akwai igiya ta aure tsakaninku. Idan ka ga dama kamar yadda ita, ba shi kenan ba. To amma ittifaƙan abin da suka haɗu a kansa, wacce aka yi mata saki uku, su sun duba sun ga ba abin da zai sa ka ciyar da ita. Ciyarwa dai ta lalle ilalla, a su ba su ga dalili ba. Tunda a tsari na musulunci wanda ya wajaba ka ciyar da shi mutane ne kamar haka. Na farko dai kai kanka. Yawwa. Na biyu matarka, ko da multimiloniya ce, kai ne za ka ciyar da ita. Na uku, ‘ya'yanka ‘yan mitsi-mitsi waɗanda ba san babu ba. Yawwa, wanda in ka ce babu su ce a ba mu babu. Yawwa, to waɗannan su ne ciyar da su ya zama wajibi. Sannan sai uwa da uba waɗanda ba su da shi. Yawwa, uwa da uba waɗanda ba su da shi. A nan da za a ce matarka ta ce Alhaji, ko kuma wanda za a yafe wace ba ne an yi a ce da shi Alhaji. Sani Abdulkadir, ai ba na san Bahaushe matarsa ne wacce za ta yafe masa kuɗin cefane kawai ya wanke goma ya wanke goma ya tsoma biyar. Ai ba na san za ta kira ta ce Alhaji. Ai ba na zato. Sai dai ta samu wani suna ce masa, ba za ta ce yaro na ba. Ta amma dai Alhaji ta yi masa yawa. To saboda haka da mace za ta ce kawai mai gida abin da nake so da kai, kaga na fahimci harkokin nan naka yanzu sun yi ɗan nauyi, to saboda haka na yafe maka cefane, na yafe maka kayan sawa naka da nawa da na 'ya'yan nan, kawai mu abin da muke so mu ganka a raye. To ya halatta. Eh, ya halatta. Shikenan mutum sai zama mijin hajiya. Yawwa. To na ɗaya kenan. Yau da 'ya'yanka ƙanana suna da kuɗi, irin al'ada da ake wasu gurare, in aka haifi yaro 'yan zuwa barka a dinga bashi taimako, wannan ya bashi 100,000, wannan ya bashi 500,000, wannan ya bashi miliyan 1, wannan ya ce ya bashi sa, wannan ya ce ya bashi kaza, ai nasa ne. To wannan dan za a siyo masa Cerelac ake cako, ko lemu ko madara ko wasu kaya, sai a ce kawai a ebo cikin kuɗinsa. Cikin kuɗinsa za a ebo. In za a fitar masa da zakar kono, cikin kuɗinsa za a fitar masa da zakar kono, saboda yana da kuɗi. Amma in bai da kuɗi, za ka rinka ciyar da shi har ya kai shekara 18 wujuban. Amma in ya kai shekara 18, da shi da almajirin da zai zo ya ce allazi wahidin, a ce kai ɗan gidan malam kawo kwananka, to duk ɗaya ne, sadaka ce. Eh, sadaka ce. Yawwa. To haka nan mutum iyayensa idan suna da kuɗi, su ma ba wajibi ba ne a ciyar da su, saboda haka a cikin kuɗinsu za su rinka ci. Amma idan iyayen mutum ba su da kuɗi, to wajibi ne mutum ya ciyar da su, ya yi masu sutura, ya ba su kuɗin ɓatarwa, abubuwa waɗanda suke ba su shanya hankali ba, lalle ne mutum ya yi musu. Amma baya halatta dan annabi ya ce anta wa maluka li abika, kuma ka samu kuɗin ɗanka ka rinƙa gargaza, kai a ba wani 100,000, wani fa na ga jarinsa yayi kaɗan, a bashi 500,000, gidan wani fa na ga bayi da kyau, a je a yi masa kaza. To baya halitta. Sai ka ce a'a baba, wannan ba ta taso ba, a dai banni abin da na ga zan iya in yi, amma kai dai, kai dai rayuwarka ta tsira. Yawwa.
Amma waninka ka banni da abin da na gani. Yawwa, yawwa, ayi, eh, ayi, ayi, ba illa ba ne. Na'am.
Kamar wannan ya zama akwai akasi wajen sadaki da wancan
Wajen me?
sadaki. Kamar yadda wancan za ta ɗaukewa nafakatu,
Eh.
shi kuma wancan da sadaki.
Kamar yaya? Ai shine ban gane ba.
Akar makallahu.
Na'am.
Kamar wannan da take ta ɗauke masa ciyarwa, shari'a ta yadda.
Eh.
Suturar da za su riƙa sawa, shari'a ta amince.
Eh. Eh.
Amma aka zo ɗaurin aure, sai ta multimiloniya ce.
Eh. Eh.
Ta ce to shi kuma ba shi da wadata.
Eh.
Sadaki ita za ta bayar.
Eh.
Shari'a za ta yadda?
A ba ta yadda. Shari'a ba ta yadda. Eh. Amma Allah ya ce wa in atait wa in menene? Ah, menene yake ce akan sadaki, Malam Qadir? Fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu hani'an mari'a. Fa in tibna lakum, fa in tibna lakum minhu fakuluhu hani'an mari'a. Idan aka ce mutum ya ba matarsa sadaki, ta riƙi sadakin ta ce ka amma wani kayi ƙoƙari, kai na gode, na gode. Sai ta ebi 100,000 ne, sai ta ebi 50,000, ta ce to wannan ka je ka ƙara hidima. Yayi, yayi. Ko bayan ta karɓa sai ce to kaga akwai kaza, akwai kaza, na ga baka da kuɗi, ga suka je ka yi. Yayi. Amma a ce a ɗaura aure mace ta ce ba sai ka biya sadaki ba, bata isa ba. Saboda mi? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Ku bai wa mata sadakinsu, kyauta ce daga Allah. To Allah ya ba da abu kuma wani ya ce ba sai an bayar ba? Ai mutum da kayansa yake tasarifi, amma kayan Allah ai tasarifi kansu? Yawwa. To amma akwai abin da ake, na'am, na'am. Mai Sha'ibu, na'am, ka tashi to ba a gaji da kiwon ba ne?
Kamar yadda namiji
Na'am.
ya kai shekara 18, ya zama ba shi da haƙƙi wajen mahaifin shi ciyar da shi.
Na'am. Na'am.
To matar da aka aurar da ita, sai lamari na saki ya same ta.
Na'am. Na'am.
To ita ma haka ne ko a'a, ciyarwarta dai ya dawo kan mahaifanta ta dawo gidan misali?
Eh, to ai ita mace tana dai cikin gwagware. Yawwa, tana cikin gwagware. Su kuma gwagware ababen a tausaya musu ne. Amma idan mutum ya aurar da ‘yarsa, ya bayar da haƙƙinta. Eh, amma mutum muddin ‘yarsa yana da rai, ai ba za ta tozarta ba, sai dai in ba yadda zai yi.
Wannan tausayawa sai ita za.
Ita za a yi. Eh, ita za a yi. Eh, ai mutum muddin yana da rai, ‘yarsa ba za ta tozarta ba. Eh. Na'am.
Akwai wani aure kuma da ake yi. Sai mutum idan uban ya sai ce zai haihuwar sadaka. Sai a tara jama'a, sai a ɗaura aure, sai uban ya shekara 6 aure, sai sadaki ya biya da kansa. Shi kuma wanda aka ce ba zai ba da komai ba. A ce an bayar sadaka, ya halatta?
Eh, ya halitta. Wannan abin da ake cewa da shi, su faƙihai suna cewa da shi zaman. Yawwa, zaman. Ma'ana lamun cewa shine irin wannan Hausar da kai. Ina Alhaji Umar ne ya tafi yawo ko? Wa ya tafi? To, irin wannan abin ne, Malam Abdulkadir, ina haya Islamic Saturday. To wani balarabe cikin Laraba, Alhaji Umar, ina ruwan na ɗauko. Cikin malamanmu na Misira, muna hira ta al'ada aure, sai na ce ana ba da sadaka. Sai ce ai shi ba bai taɓa sanin haka a musulunci ba. A ba da sadakar ya ta zama baiwa kenan. To kaga uslubin ne na ɗauki na Hausa na kwaɓa masa.
Ban ɗauki na faƙihan ba. In ka ɗauki na Hausa ka gaya wa Balarabe ko wani malamin wata duniya, ba zai fahimta ba. Amma abin da ake nufi zaman lamin cewa uba yana son ya baiwa mutum ‘yarsa saboda nagartarsa ko saboda tausaya masa, shikenan ya ce sadakin ‘yarsa ₦100,000 ne, ga 100,000 wane na biya maka. Ya halatta. Yawwa, na biya maka shine lami cewa ya halatta wannan. Eh. Yo kuma dai kuɗi nata ne, kuɗi dai nata ne. Yawwa, wa'atun nisa a saduqatihinna nihla, kuma wannan dai ubanta ne. Eh, saboda haka in ya ce kuɗin sadakin yarsa 100,000 ne, gashi ya bayar, to ai ya shi kenan. Tunda a musulunci ai ana iya a yi aure, wani aure na tafawidi. Yawwa, aure na tafawidi shine nawa ne limami ya tambaya nawa ne sadakin yarku? Shi a ba gabta mala, ai sai abin da Alhaji ya bayar. To Alhaji ka ji, sai abin da ka bayar, sai abin da na bayar, eh, to zan yi tunani. Shikenan sai a ɗaura aure. A ɗaura aure akan cewa wannan aure ne na tafawidi, an bawa wanda zai aura angon ya ga ya ba da abin da ya ga ya yi masa. A nan ne su faƙihan suke cewa idan ya bayar da abin da yake ƙasa da sadaqul misili, yarinyar sai ce a haba haba Alhaji, ai arhata ta yi yawa, ana zaton ta sallar sai ta zo ta kasa alwala. Kai da aka ce sai abin da kai, ana zaton za ka yi wata bijinta, kuma ka zo ka aje ni ƙasa ga 'yan uwana, wance da wance duk kaza aka biya sadakinsu, ni sai a ban kaza. A ni ba zan yadda. To yanzu ya za cika man za ka yi, akalla in dai baka yi bajinta ba, to ba za ka yi karanta ba. Wannan ita ta samu ta yi wannan ƴattinƙen da ita da mijinta. In abu ya yi tsamari, in aka tafi har kotu, ita ke da gaskiya. Yawwa, amma iyayenta suna dama su yi wannan, amma ita ma tana dama ta yi wannan. Yawwa, to amma fa wannan bai halitta wata al'ada ta Bahaushe ba. Mutum ne zai faskara maka ice, kai bawan Allah, icen da nake son a faskara man nawa zan bayar? A Alhaji, ai ba kuma, ai duk abin da aka bayar yayi, ai ba kuma, ai bara in fara in hunce yanzu na, ai za a gama, in za a je wani guri a je a dawo za a samu na gama. Wannan baya halitta. Abin da yasa baya halitta, wannan wani zire ne, wani wayo ne na cuta. Saboda kai ana ganin cewa kinkim ne. Saboda haka idan abin nan kuɗinsa ₦500 ne faskaransa, ana jin ba za ka ba da ƙasa da ₦5,000 ba. Za ce ai ba kuma Alhaji, ai yanzu nan za a gama. Amma da za ka ba da 1,500 kuɗin aikin na da gaske, zuwa zai dinga tsaki yana Allah wadai, aikin banza, aikin wofi, na yi wahala banza. Haƙƙinsa fa kenan ɗin, amma saboda muradinsa da ya ce ai duk abin da aka bayar ya zira ce. To wannan baya halitta. Yawwa, abin da shari'a take so, nawa za ka faskara man iccen nan? Kaza, a'a kaza, har a daidaita. Yana faskarewa, manzo Allah ya ce addul ajira ajarahu qabla an yajifa araquhu. Wanda ya aiki a bashi ladarsa kafin guminsa ya kyafe. Yawwa, to wannan ya halitta, a iya yin wannan auren na tafawidi. A iya yin aure sadakin a ce ina sadaki, a ce a bayar. Wannan shine kake jin ana cewa naƙadan au ajala. Yawwa, naƙadan au ajala. Naƙadan Shine abin da yake sadaki ne, gashi an kawo shi hannu, sai a ba da a tisa gaban mutane, ya cika, eh, ya cika. Ajalan kuwa an yadda da cewa ₦1,000 ne, amma sai nan da kwana 3 za a bayar ko kwana 10. To ya halatta sai a ɗaura aure, sai a ɗaura aure a kan a gaya wa jama'a cewa to auren nan ajalan ne, sadaƙin an ce sai an kwana 10 za a bayar. Sai to Allah ya kai mu, to Allah ya ba da zaman lafiya, sai a ɗaura a yi addu'a. Eh, to sai wanne? Amin, amin. Na? Ta tare bai bayar ba, ƙwarai kuwa, ai ta tare bai bayar ba, eh, ba komai. Eh, ai ba cewa aka yi kafin ta tare zai bayar ba. Yawwa, ai aka ce ila ajalin sai inda ya iba aka lamunta. Da zai ce sai an kwana 10, ce a'a ba za ta yi ba, in dai ka yi da kwana 5. To kaga a nan akwai ajali. Amma ko kuma cewa sai na samu, aka ce to Allah ya bayar, Allah ya hure, a ɗaura aure, ya halatta. Eh, na'am. Ya dai biya ko? To, ya dai biya ai. Na'am, sai wanne? Ma ja'a fi nafaqatil mutallaqa. Wannan nukta za ta yi bayani akan abin da ya zo na sakin macen da aka saki, ciyar da macen da aka saki. Yawa. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن فاطمة بنت قيس أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب بالشام، فأرسل إليها وكيله بشعير فسخطته، فقال: والله ما لك علينا من شيء. فجاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: ليس لك عليه نفقة، وأمرها أن تعتد في بيت أم شريك. ثم قال: تلك امرأة يغشاها أصحابي، اعتدي عند عبد الله بن أم مكتوم، فإنه رجل أعمى، تضعين ثيابك عنده، فإذا حللت فآذنيني. قالت: فلما حللت ذكرت له أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم بن هشام خطباني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما معاوية فصعلوك لا مال له، أنكحي أسامة بن زيد. قالت: فكرهته. ثم قال: أنكحي أسامة بن زيد، فنكحته، فجعل الله في ذلك خيرا واغتبطت به. حدثني يحيى عن مالك، ya zantar da ni عن مالك, ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, عن عبد الله بن يزيد, ya karɓo daga Abdullahi dan Yazid, maulal Aswad ibn Sufyan, bararren bawan Aswad dan Sufyan, عن أبي سلمة, ya karɓo daga Abi Salmata ibn Abdurrahman dan Abdurrahman dan Auf, عن فاطمة بنت قيس, ya karɓo daga Fatima yar Qais, أن أبا عمرو بن حفص, Abu Amr dan Hafs, طلقها, ya sake ta البتة, cikon saki na uku, وهو غائب, baya nan ma, بالشام, yana can ƙasar Sham, ya aiko mata da saki. فأرسل إليها وكيله, wakilinsa sai ya aika mata بشعير, da sha'ir, kwano 5 Kwano 5 na dabino. Fasakhidathu, sai ta yi fushi ta ce, yanzu kai wannan, yanzu ni zan ci maka wannan, wannan ne abin da zan ci? Faƙala, sai ya ce, wallahi, ya ce na rantse da Allah wance, malaki alaina min shay'in, baki da wani abin da za mu baki in ba wannan ba, wannan ma ganin dama muka yi, in ba kya so ki ba mu kayan mu. Ta ce abin ma haka ya zama, tsiya-tsiyar ta zama ta kai haka. Faja'at ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta taso da fushi ta zo wajen manzon Allah. Fa zakar zalika lau, sai ta gaya masa, ce annabi ka ji wani cin mutunci da za a yi man, menene? Wai daga wani ya aiko man da cikon saki na uku, wai sai ya aiko man da wakilinsa wane da tsaba da dabino kwano biyar biyar, ni ne zan ci musu tsabar? To faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa laki alaihi nafaqatun, magana gaskiya wance baki da ciyarwa a wajensa, ba ke ba shi, ba abin da zai sa ya ciyar da ke, abin da zai sa ya ciyar da ke ya gushe. Wa amaraha, sai manzo Allah ya umarce ta an ta'attadda, ta yi idda fi baiti Ummi Sharikin, a gidan Ummi Sharikin. Magana ɗazun ce fa aka dawo da ita, yawwa, ta farkon hadisi. To yanzu wannan ya kai kaji? A'a, Alhamdul Qadir, ai wannan harshen ta kai ka san da ganin kura ta ci akuya wajen kaifin ba. Yawwa, ita ce Aisha take cewa wannan bakin naki, wallahi wannan bakin naki zai kai ki ya baro ki. Ai ita ce ta ɗazu faɗi mata binti Kaisu ɗin. To sai maza Allah, to kaga tuni ta ma fito daga gidan. Wacce ta yi wannan yanzu a ce ta zauna gidan ta yi idda? Kaga ba zai yiwu ba. Ta fito, sai maza Allah ya ce to ta je ta yi idda fi baiti Ummi Sharikin, a gidan Ummi Sharik. Wata sahabiya ce wacce Allah ya mata yalwa ta kuɗi da zuciya. Allah ya yalwata ƙirjin nata, tana taimakawa sahabbai. To saboda haka kullum gidanta ba ya rabuwa da masu zuwa. To annabi ya ce ta je can ta yi idda. Sun maƙala tilka imra'al samra, sai manzan Allah ya ce kai, anya dai wannan fa mace ce ya ga shaha ashabi, mutane na za su rinka zo mata. To kuma kaga tunda mutane za su rinka zowa, kaga abubuwa marasa kyau za su rinka faruwa. Tunda ita kaga za a iya aurenta, ta yi ita wannan duk wanda zai je ya mata kallon wa iya, ya mata kallon kawai ya za a yi dai ya samu wani abu ya taho, ba kallo za a yi na wani mace ce da namiji ba ko? Yawwa, to amma ita wannan tunda an san zaman idda take yi, to kuma ko dan tsokana a yi abubuwa inda suka kauce wa shari'a. Saboda haka manzo Allah ya ce kada ki zauna nan, ita wannan ga yadda Allah ya yi ta. Ya ga shaha ashabi, mutane da yawa suna zuwa gidanta saboda tana taimaka musu. Ita di inda Abdullahi ibn Ummi Maktum, ki je gidan Abdullahi dan Ummi Maktum ki ce na ce za ki zauna ki idda a gidansa. Fa innahu rajulun a'ma, shi mutum ne makaho, tada'ina thiyabaki indahu, kya iya cire kayan ki ma bai san me kika yi ba. Fa idza halalti, idan kika gama idda, fa azini ni, ki gaya man ki ce to annabi na gama idda. Qalat falan ma halaltu, yayin da na gama idda, zakartu lahu, sai na ce da shi annabi to na fa gama idda, amma kuma ga wata magana. Anna Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya dan Abi Sufyan, wa Aba Jahm, wa ma Jahm ibn Hisham, da Abu Jahm dan Hisham sun zo suna neman aure na. Khatabani, sun zo suna neman aure na. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma Abu Jahm ya ce to wa'annan mutane naki, wa'annan jawarori naki, Abu Jahm dai fala ya zau asahu an atiqihi, mutum ne kullum a tafe yake. Ai kaga mutumin da yake kullum a tafe, ai kaga wannan aurensa in dai ba wani sai shi ba, to ai tunani. Kullum a tafe yake.
Wasu malamai suka ce a'a, ba haka annabi yake nufi ba. La ya ɗau asahu an atiqihi, kullun dukan mace ne, da mace ta yi masa wani abu sai jibga. Mutum ne mai dukan mata. To ai kaga wannan a kauce masa. Eh, wa amma Muawiya ce to shi ko Muawiya matsalarsa fasa ulukun, talaka ne, bai da komai, in kika je wahala za ki sha. La mala lahu, bai da komai, in kika je in banda wahala ba abin da za ki gurza. Kin ga abin da zan baki shawara, an ki Usama ibn Zaidin, ki auri Usama dan Zaidu. Kalar sai ta ce fakaritu, sai na ce kai, sai na ji ba na son sa Usamatu, duk abin nawa kuma ya sukurkuce, kuma sai kan Usamatu. Sun makala can dai da annabi ya ga dai zuciya ta dai ta dai fuska ta dai ta ɓace dai, sai ce an ki Usamata, ina gaya miki auri Usamata ya fiye maki. Fana katu, sai ce annabi na yadda. Fada alallahu fi zalika khairan, sai ko Allah ya sa man alkhairi wajen auren Usamatu. Wagta baqtu bihi, sai gashi ana burin a ce ina ma dai wasu mata suna burin a ce ni su ne ni, saboda abin da Allah ya bayyana na albarka tare da auren shi wannan Usamatu. To wannan yana nuna cewa mace idan masu neman aurenta sun zo za ta iya neman shawara. A'a, ba mujarradin istihara ba. A'a, ba mujarradin istihara ba. Saboda shi ita istihara ba yadda mutane suke zato take ba. Istihara ibara ce ta wakkala wa Allah lamari bayan duk ka gama dabararka, bayan duk ka gama tunaninka, duk wani wanda ka yadda da shawararsa da gogewarsa da cewa shi professional ne akan abin, ka nemi shawararka ya baka, sai ka ce to Ubangiji ga abin da nake so, amma lamari yana wajenka, abin da ya fi alkhairi ka zaɓi man ka tabbatar man. In abin nan akwai alkhairi Allah ka rataye zuciyata a kai, in babu alkhairi akan wannan abu Allah ka juyar da ni, ka juyar da wannan abu ga bari na, ka kaddara man alkhairi akan duk abin da ka tabbatar man. To wannan a nan ake istihara. Eh, a'a, ba shi kenan kawai ka rinka kuminiya kana ɓoye abu ba, ka ce istihara za ka yi, kuma ka ce istiharar nan sai an sa maka kaset na yadda abin yake. A wannan ba Allah ba zai mu'amala da mutane gaba ɗaya akan haka ba. Eh, akwai wanda Allah zai masu hakan, akwai wanda Allah zai ba su masu gama lauhul mahfuz. Eh, akwai wanda Allah zai ba su dama su ga lauhul mahfuz, su karanta ainihin program ɗin a cikin lauhul mahfuz. Wani zai yi kaza, zai attempting zai yi kaza, amma ba zai nasara ba a ƙarshe saboda kaza, saboda kaza. Ko kuma wani zai yi attempting zai yi kaza a lokaci kaza, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, amma abin in yayi kaza zai samu nasara a kansa. Yes, wannan duk yana na rubuce. Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum ko illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ka gani, min qabli an nabra'aha tana nan rubuce. To wai ba wai musiba ba, ko alkhairin ne yana nan, duk yana nan rubuce. Min qabli an nabra'aha, tun kafin ba mu halicci alherin ba. To wannan ita ce ka'ida ta istihara. Kuma istihara ba wai sai kaga wani bakin abu ko kaga farin abu ba. A'a, kawai ma'anar istihara duk abin da za ka yi kayi, to ka daɗa ka saka wa Allah abin lamarin, tunda shine final, abin da yake so shi za a yi. To shine ma'anar istihara. Eh. Domin su malamai suna cewa akwai tawakkali, akwai tawakuli. Tawakkali ga Allah Shine duk abin da abu yake buƙata sai ka yi abun. Kana ka ce to Ubangiji na dogara gare ka sai abin da ka zartas. Idan abin da kafarka za ta je ne, kafarka ta je. Idan abin da bakinka zai faɗa ne, bakinka ya faɗa. Idan abin da alƙalaminka zai rubuta ne, alƙalaminka ya rubuta. Idan abin da aljihunka zai ne, aljihunka ya yi. A ƙarshe duka wannan ba zai sa abin ya yiwu ba sai idan Allah ya yarda. To idan duk ka gama wannan sai ka ce to Allah na dogara da kai sai abin da kai. To wannan shine tawakkali. Amma idan ka rage a cikin wannan ka ce ka dogara da Allah, malamai sun ce a'a, ba ka yi tawakkali ba, ka yi tawakuli. Yawwa. To sai wanne? Na ja hadisin? قال مالك الأمر عندنا في طلاق العبد. Abin nan ne rufewa yake nan. حدثني عن مالك. Na ai an na biyu ne za a yi ko? Yawa. وحدثني عن مالك أنه سمع ابن هشام يقول المبتوتة لا تخرج من بيتها حتى تحل، وليست لها نفقة إلا أن تكون حاملا فينفق عليها حتى تضع حملها. قال مالك وهذا الأمر عندنا. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبر إمام المذهبي أنه سمع ابن هشام، shi ya ji Ibn Hisham ya kula yana cewa almabtutatu, macen da aka saki saki uku, la ta kharuju min baitiha, ba za ta fita daga ɗakin ta, ma'ana tana da gurin zama amma ba ta da abinci, hatta ta hilla, har sai ta gama, kada a fitar da ita daga gurin, kada kuma ta ce ita ma za ta fita. Ai kaga da Allah ya tashi hanawar ɓangare biyu ya hana. La yakhrujna min buyutihinna. Ha? Yawwa malam Nura, yawwa, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala mi yakhrujna. Kaga ɓangaren biyu Allah ya taɓa, ɓangaren biyu Allah ya taɓa. Ita an san za ta iya fushi ta ce gidan banza gidan wofi zan fita, kaga za ta iya yin wannan. Shi ma zai iya ce ki tafi gidan ubanki, na sake ki. To kowanne Allah ya san zai yi, sai ce la tukhrijuhunna min buyuti hinna, su ma kada su yi fushi, wala ya kharujna, kada su fita. To illa an yati na bi fahishatin, kaga ya nuna cewa su ake taimakawa. Kaga ya nuna matan ake taimakawa da aka ce ka a fitar da su kar su fita, su ake taimakawa. Illa an yati na bi fahishatin mubayyana, sai dai in an samu wata bakanta, an samu wata kuma wani shaidanci, to daga nan sai a fitar da su. Kaga kenan ashe su ake taimakawa. Yawwa, na'am. A walaysat laha nafqatun, ba ta da ciyarwa. To wannan shine abin da su malamai suka yi ittifaki a kansa. Amma wato macen da take raja'i, ma'ana za a iya me, za a iya dawo da ita, to za a iya mai ciyar da ita. Haka nan mace mai ciki ita ma za a iya ciyar da ita. Wannan shine abin da suka tafi a kansa. Wasu malamai suka ce a'a, hatta ita ma wacce take raja'i ne kawai tana da gurin zama ne ba abinci. Amma wannan saɓanin malamai ne. Saboda haka almuttafaqu alaihi, wanda malamai suka haɗu a kansa, shine wacce aka sake ta saki uku, ita ce take da gurin zama, ba ta da me, ba ta da ciyarwa. Amma wa'annan wacce take da ciki ita za a ciyar da ita sai ta haihu.
Hakanan ita wacce take raja'i ne za a ciyar da ita har sai ma'ana ta gama, kaga an gama da ita kenan. Na'am.
In mai batti ce, in mai batti ce take da ciki, za a ciyar da ita kenan.
Na'am. Ai ta tashi kuma daga hukuncin batti. Na ce ta tashi daga hukuncin batti. Yawwa, na fata an fahimta. Eh, in mai batti wacce aka saki uku ne ta zama tana da ciki, to ta tashi daga hukuncin batti, kawai hukuncin mai ciki ne. Eh, wajen abin da ake magana kansa na ciyarwa. Yawwa. Walai sallaha nafqatun, ba ta da ciyarwa, illa an takuna hamilan, sai dai idan tana da me ciki. Kaga magana ka kenan. Fa yunfiqu alaiha, sai ya ciyar da ita hatta ta za a hamlaha, har sai ta haihu. Qala maliku, Imam al-mazhabi ya ce, wa hadha al-amru indana, ya ce to wannan shine hukunci a wajenmu, mu a haka muke.
Na'am.
Eh.
Akramakallah.
Na'am, mala alqadir.
Idan ya zama ita mai ciki da aka sake ta, to ga al'ada dai an sani cewar ƙololuwa dai ga abin da aka fi sabawa wata 11.
Na'am. Na'am.
Amma kuma sama ba shi da ƙaidi.
Na'am.
To idan ya zamana ta wuce waɗannan kwanakin, sai watannin, sai kuma aka fahimci cewar cikin nan kwantawa ya yi.
Na'am.
To yaushe ne za a daina ci da ita?
A'a. To ai shi wannan Malam Abdulkadir,
Na,
a babu lokacin da za a ce a daina ciyar da ita.
na,
Abin da ya sa
na,
alaƙar da ta haɗa ita ce za a duba.
na, na,
Sai dai idan akwai muddar da za a ce an rabu da ita.
na, na,
Ma'ana idan akwai muddar da za a ce ta je ta auri wani miji, to wannan ita ce muddar da za a daina ciyar da ita.
na, na.
Eh.
Allah saka da
Amin, amin. Na'am, to sai wani hatta ta kuna hamilan, illa an ta kuna hamilan, sai dai in tana da ciki, fa yunfiqu alaiha, sai ya ciyar da ita hatta ta za a hamla, har sai ta me ta haifi. Qala maliku, Imam al-mazhab ya ce, wa hadha al-amru inda, ya ce to wannan shine lamari a wajen mu.
Karamakallah.
Na'am, ga fita malam.
Wanda kuma akwai wanda idan suka rabu da mace sai a ware wani ɓangare da ita da 'ya'yanta, sai a ce yana ci da sadaka ko zaman 'ya'yansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan kuma fa?
To ban san ya ake me yake sai ya ci Malam Abdulkadir.
Ai ban ji shi ba ma.
Wai wani sai ya ware da ita da 'ya'yanta ya mata waje.
Ɓangare na gidan sai ta zauna a ciki ba za ta amma duk wani abinci da komai shi zai riƙa ba ta sadakinta. Irin wanda ake cewa wai ta zaman 'ya'yanta ɗin nan, ko ita ta ce zaman 'ya'yanta za ta yi, ko kuma shi mijin ce ga wani guri nan ya ware ta zauna ta riƙe 'ya'yanta, irin haka ake.
Yawwa. To Malam Abdulkadir, an ji magana ko?
Na ji, amma yana da bambanci da kamar shi abin da
To
ni abin da na
yadda Alhaji ya faɗa haka yake nufi.
Yawwa, shi kenan.
Shi yasa dan magana to a nan abin da yake su Malam Abdulkadir ya ji sosai, a saboda magana ce ta fiƙihu.
Na, na,
Musulunci ba ruwana da al'ada.
na,
Ban san yadda ake wannan abun ba,
na,
amma zan yi magana ne akan abin da musulunci ya ce.
na,
Musulunci yana magana akan idan aka rabu da mace ga yadda za a yi da ita. A cikin babin muke, mace babu ruwan musulunci da zancen 'ya'ya. 'Ya'ya za a zo a yi maganar su ta wani ɓangare wajen yaron da yake buƙatar shayarwa, waye zai shayar, ina ne yaron zai tsaya.
na, na.
Amma ba maganar yaro a ce an rabu da uwa a ina zai zauna ba.
Ba yadda za a yi a haɗa uwa da 'ya'yan wani. 'Ya'ya na mai su ne, na uba ne. Yawwa, na uba ne. Saboda haka idan aka ce an yi saki, mace ko da shekarar ta nawa ne, to idan aka ce an sake ta, abinda musulunci yake nema, sakin batti ne, shikenan a bata guri ta yi idda, daga nan waje rot. Yawwa, idan sakin raja'i ne, a bata gurin zama, a bata abinci a wani ƙauli, in ta gama idda ba a daidaita ba, waje rot. Idan ciki take da shi, a zaunar da ita, a bata gurin zama, a bata abinci har ran da ta haihu, daga nan waje rot. To sai maganar shayarwa ta taso, kawai ta iya ga ɗanku nan, ni na kama gabana. Shi kenan su samu wacce za ta shayar da shi, ko ma ya za su yi da shi su suka sani, oho. Amma ta yiwu a kira ta a ce to abin da za mu yi wancan, da Allah ina son ki riƙe man yaran nan ki shayar man da shi, nawa za ka biya ni? Ba kai ka sake ni ba, nawa za ka biya ni? A tsaya a yi tsada, yawa ya za a dinka kawo kuɗin? A duk ran kaza ga watan kaza za ki ji alert a wayarki. To in ba ban ji ba zan kawo maka kayanka. Wannan shine abin da shari'a take cewa. To idan aka gama wannan, mace ta zama ba wata alaƙa tsakaninka da ita, ta zama gwauruwa. To abin da ke tsakaninka da ita kawai taimako na musulunci. ‘Ya'yanka kuwa, muddin baka mutu ba, sai dai ka ba su kyauta cikin abin da kake da shi. Ka iya cewa gidana na waje kaza na ba ɗana ne, kana da wannan right ɗin. Yawwa, ko kuma na ba wane ma ba ɗa, ba ɗanka ba ne, ba kowa ba ne naka, ka iya cewa gidana na waje kaza na ba wane, ko ita ko ma waye. To wannan shine abin da musulunci ya sani. Amma a sani, musulunci ba zai taɓa lamun cewa ba wannan mace mace ce wacce kake zaune da ita, rabuwa ta zo tsakaninka da ita, a ce kuma kuna gida ɗaya da ita. Wannan ni ban san nassin da ya yadda da wannan ba. Yawwa, Malam Abdulkadir, ku ne masu leƙe-leƙe. In akwai nassin ya kamata a taimaka mana da ni dai ban san shi ba. Nassin da zai ce a saki mace kuma a ci gaba da zama da ita, kawai wani ɗan guri ne za a ware mata, kuma wajen nan kai waye isa ya hana ka shiga gurin? Ba wanda zai iya hana ka shiga gurin. Kuma zuciya ba ta da ƙashi. Shaiɗan ɗin nan abin da yake so kenan. To saboda haka ni dai ban san nassin ba. A wajena a yi haka baya halatta. Amma za ka iya babe na tausayawa, ka sai mata gida wani guri, ka ce wance e ki je da ke da 'ya'yanki ki riƙe man su, zan rinka aiko maki da kaza. Shi kenan, wannan ya halatta. Ba a gidanka ba, wani gida ne can daban, in an ganka to ka ji da za a ce aha, wane ne fa lafiya, an san ka sake ta kuma ka shigo gidan, to ka ji da wannan. Yawwa, ka ji da wannan. Amma gidanka waye isa ya hana ka? Ba wanda ya isa ya hana ka. Saboda haka ni a fahimta ta wannan baya halatta. Amma idan akwai nasi, ni dai ban san shi ba. To ai Malam Abdulkadir Gaza, eh? Na'am? Ba zai yiwu ba. To.
Wancan ɗin ma mai gidan a ware aka magana, wani in ya gani cewa za a yi fa ai ya sake ta ba, amma kuma ya ba ta wani gida, kuma ana ganin sa ina zuwa.
To shi ne ce alaciya ne ya ji da wannan. Ai kaga mutane dai ba za su yi shiru ba. In aka ga yanzu a ce a ya fa saki matan nan kuma ga nan, kai Allah dai sauƙi. Kaga ya ji da wannan. Na'am, ina zuwa malam Allah, na'am.
Akwai ‘yata ce ta nasaba.
Na'am.
Na'am.
Sai ya sake ta.
Na'am.
Shika uku.
Subhanallah.
Kuma ta tafi gida.
Eh.
Ta je ta gama idda.
Na'am.
To da yake tunda mai hali ne mijin kuma ta iya girke-girke daban-daban, sai ta kama sana'a. Sai ta shiga yin abinci.
Na'am.
Saboda haka duk mai so sai dai a aika a siyo. Ba ma bari a shiga inda take.
Na'am.
Tunda ba wata babba ba ce.
Haka ne.
To ina ya Allah babu.
Eh, babu Allah.
Sai ce ka zo ina son ganin ka.
Eh.
Shikenan aka aika masa lafiya, ya ce lafiya lau. Ya ce to shikenan. Tunda akwai 'ya'ya a tsakani ba za a ce ba za ki je ba don ba a san me ya taso ba.
Haka ne.
To da ta je sai ya ce gida ne yake so ya bata.
Na'am.
Aka ba gida, eh. To shikenan bara in je in sanar abin da kuma aka yi kaji.
Haka.
Ta zo ta ce cewa i zai ba ta gida. Saboda haka aka gaggaya wa sauran dangi har abin ya zo kaina.
Eh.
Na ce to wace irin kyauta ce
Yawwa.
za a yi?
Haka ne.
Ai cewa aka yi dai ya ce zai ba ta gida. Na ce to kamata ya a tambaye shi.
Haka ne.
Domin kyauta iri-iri ce. Akwai kyautar zo ki zauna kuma in na ga dama na tashe ki.
Eh, gaskiya ne, aro.
Akwai kyautar tara mutane ce na baki a ba da takarda da shaidu.
Haka ne, yadda kika dama ki yi da shi.
Yawwa. To dai sai suka ga kamar ko ni taɗiya nake so na yi. Saboda haka sai na rabu da su.
Eh.
Shikenan sai nuna mata gida ce gashi nan ya bata.
Haka.
Shikenan da ta tare sai ta ci gaba da yin abin siyarwa.
A gidan?
A gidan.
Eh.
To ashe yakan zago gefe can waje ɗaya ya zauna ya ga masu shiga.
To kaji ko?
Tunda ta yi nesa da mu ba abin da za mu ce.
Eh.
Saboda haka rannan dai sai ya aika ya ce shi fa ba fa ya son ya ga kowa da kowa yana shigowa.
To a kan me? A kan me?
Akramakallahu har dai ta kai ya shiga da kansa.
Eh.
Shi in fa ya sake ganin wani ya shigo za ta fice ta bar masa gidansa.
Kaji ko?
Ƙarshe dai haka aka yi ta fice ta bar gidan ta koma gidan ta bar masa gidansa.
To ai shi Malam Alƙadir
Kaga waccan hanyar irin ta aka so a bi.
shi ne. To ai abin da ya sa ita shari'a, abin da ya sa take magana akan komai dalla-dalla, saboda idan ba ta yi haka ba za a yi mata ya birin-birin. Yawwa, shi yasa ta tsara mace idan dai akwai aure tsakaninta da miji to akwai, idan rabuwa ta zo ya za a rabu, da aka rabu meye a ragowar hannun juna, shikenan, in babu shikenan. Amma a ce a yi wani kitso da kwarkwata a ciki, ai bai kamata ba.
Da ya ga ba wanda yake zuwa shi zai je.
To kaji ko, kaji ko, kaji ko, kaji ko. Kuma shi yasa kullum musulunci baya son maganar saki. Duk wannan fa sharrin yayi sakin ne, shi yana ganin ya gyatse a lokacin. To amma kuma da yake bai gyatsan ba, kaga zuciyarsa tana rataye. To sai wanne?
Ma ja'a fi iddatil amati.
To wannan baban ya fita ko an dai dan fahimci wani abu ko? Na'am. Ma ja'a fi iddatil amati min talaqi zawjiha. Wannan nukta za ta yi bayani akan iddar baiwa min talaqi zawjiha, daga sakin da mijinta ya yi mata. Ni waɗanda suke cewa ba a da bayi a yanzu, ko ya za su yi da irin waɗannan babubukan? Qala malikun al'amru indana fi talaqil abdi al'amata idza talaqaha wa hiya amatun thumma ataqat ba'du fa'iddatuha iddatu al'amati la yughayyiruha la yughayyiru iddataha عتقها كانت له عليها رجعة أو لم تكن له عليها رجعة لا تنتقل عدتها قال مالك: ومثل ذلك الحد يقع على العبد ثم يعتق بعد أن يقع عليه الحد، فإنما حده حد عبد. قال مالك: والحر يطلق الأمة ثلاثا وتعتق وتعتد بحيضتين، والعبد يطلق الحرة تطليقتين وتعتد ثلاثة قروء. قال مالك: في الرجل تكون تحته الأمة ثم يبتاعها فيعتقها إنها تعتد عدة الأمة حيضتين ما لم يصبها، فإن أصابها بعد ملكه إياها قبل عتاقها لم يكن عليها إلا الاستبراء بحيضة. قال مالك إمام المذهب يتي: الأمر عندنا لمري أو جم في طلاق العبد الأمة، عند باوا يسكي بيوا، إذا طلقها إذن يسكيت وهي أمة تنا matsayin baiwa, summa ataqat ba'du, bayan an sake ta sai ta zama ya, fa iddatuha, to iddar da za ta yi dai iddatul amati, iddar baiwa za ta yi jini biyu. Dan yanzu ta zama ya, ai ba lokacin ya ne iddar ta same ta ba. La yughayyiruha itquha, la yughayyiru iddata, la yughayyiru itquha iddataha. Iddar tata, wato yancin nata ba zai canja iddar tata ba. Kana lahu alaiha raj'atun aw lam takun lahu alaiha raj'atun. Dada za a iya dawowa da ita ko saki ne batti ko ba za a iya ba. La tantaqilu iddatuha, iddata ba ta cirata. Sanda za zakiru. Yani ba cari ina ka je ba. Kala maliku imamul mazhab ya ce wa masalu zalika, misalin wannan alhaddu haddi ya qaw ala al-abdi da yake faruwa akan bawa, summa ya atiqu, sannan shi ma bayan haddin nan ya same shi sai ya zama ɗa, ba'da an yaqa alaihi alhaddu, bayan haddin ya riga ya same shi, fa inna ma hadduhu haddu abdin, haddinsa haddin bawa za a yi masa. Ba za a ce yanzu tun da ya zama ɗa ba maganar ta canja. Kala maliku imamul mazhab ya ce wal hurru ɗa yutalliqu amata, da ya saki baiwa salasan saki uku, wata ataddu, to ita abin da za ta yi, za ta yi idda ne bi haidatayn, da haila guda biyu. Wal abdu bawa yutalliqu al hurrata, da ya zama ya saki ya ta taliqatayn saki biyu, ƙarshen ƙuri'a a dakansa kenan, wata ataddu, to ita ma iddar da za ta yi salasu qur'in, jini uku za ta gani. Ma'ana kaga kowa yana aiki ne da koshi waye. Qala maliku imamul mazhab ya ce firrajul, a cikin mutumin da yake takunu tahtahu al'amatu, ya zama yana aure da kuyanga, yana aure da baiwa, summa yabta'uha, sannan kuma sai ya saye ta, faya atiquha, kuma ya yanta ta, inna ha ta'taddu, ya kuma sake ta, to ita ta'taddu za ta yi idda ne iddatul amati, idda ta ya, a idda ta baiwa, haida ta yi na haida guda biyu, malam yusibha, muddin bai kusance ta ba. Fa in asabaha ba'da mulkihi, idan ya kusance ta bayan ya mallake ta, qabla itaqiha, kafin ya yanta ta, lam yakun alaiha illa al-istibra'u, babu abin da za ta yi sai dai kawai ta kuɓuta jini bi haidatan da haila ɗaya. To za mu ƙara wannan? A ƙara? To ba za a kai can mutum, sai mu haƙura. In akwai tambaya sai a cika da ita 'yan mintuna 5.
Na'am, amin wala Hamisu. Ma Nura, babu wata tambaya kan sha'anin aure? Ma Nura, na'am. Babu? To, na'am.
Kamar fasara ita wannan baiwar Allah da mijinta ya sake ta.
Na'am. Ya, na'am.
Ya kasance ya sake ta.
Na'am.
Sai kasance akwai kwantaccen ciki a tare da ita.
Na'am. Na'am.
To yaya al'amarin nan zai
A'a, ai za mu zo nan gaba. Za mu zo nan gaba inda za a ji idda bayan an yi wata ɗaya ko wata biyu jini ya zo, hailar ta ɗauke, za a yi wata 9. In an yi wata 9, kana a yi wata 3, kana shikenan a yi ta yi tsarkaka. Idan tana cikin wata 3 ɗin nan wani jini ya sake zuwa sai ya ɗauke, sai ta yi wata 9, sannan ta yi wata 3 ta tsarkaka. Idan tana cikin wannan jini ya zo, sai a ce to ai da ta yi ɗaya biyu, to wannan sai a jira na uku kenan, sai ta yi wata 9, ta yi wata 3. Mace idan hailarta ta ɗauke za ta iya shekara 5 tana zaman jira. Yawwa, za ta iya zaman wannan shi abin da shari'a ta faɗa ɗin nan shi ne wanda yake yakan faru da yawa. Amma kwanan nan an samu wata mace ɗanta yana cikinta har ya zagwanye ya zama ƙasusuwa, cikinta yana nan bunƙun, ana ganin tana da ciki. To ai kaga wannan kuma wani abu ne wanda za a ce ya taɓa faruwa. Ba za a ce yana faruwa ba, amma wannan wanda shari'a ta ce to shi sunansa yana faruwa. Mace za ta yi zaman shekara 5 ko shekara 6 tana cikin jiran tsarki. Wata tambaya.
Akramakallahu.
Na'am, yalla bai.
Wancan bayani da aka yi a baya na maganar mutumin da ya saki mace tana da 'ya'ya, ya kai ta wani gida ya ajiye ta.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma ake zargin waɗansu idan ya tashi ya shiga gidan za a riƙa masa zargin me ya kai shi.
Eh.
Abin da nake tambaya a nan shine, tunda da yana da 'ya'ya da ita, ai yana da izinin da zai ziyarci 'ya'yansa tare da ita.
Na'am. Eh. In ji wa? In ji wa, yalla bai?
A'a, ai tambaya nake
To ‘ya'yan a tambaya yalla bai, ‘ya'yan nata ne ko nasa ne?
‘Ya'yansa ne da suka haifa da
A'a, ai idan aka ce an rabu akwai mai ‘ya'ya. Waye mai ‘ya'ya tsakanin uwa da ɗa?
Tsakanin uba da
Tsakanin uba da ‘ya.
uwa.
Waye mai ‘ya? Mai ‘ya'ya? A'a, ba in ji Allah ba ko yalla bai. Allah cewa dai idan aka ce mutum ya haifi ɗa, to ɗansa ne ba ɗanta ba. In ka ji ɗanta shege ne. Ɗan mace shege shi ne ɗan mace. Wanda yake in aka yi rigima har aka yi tsineneniya, to ai ba a ce ya rasa kowa ba, sai a ce to ɗan uwarsa ne. Amma in dai ɗa ba a tuhumarsa, ba a tuhumar uwarsa, to ɗan ubansa ne. Yawwa, saboda haka in ka gan shi wani guri, ubansa ya kai shi. Idan yaro ne ɗan mitsitsi shekara wata ɗaya ko haihuwar mako ɗaya ko yau aka haife shi, tana fa haihuwa ita sun sau hannun juna da ita da mijinta. In dai mutum ya saki mace tana da ciki, in ta haihu to sun saki hannun juna. Sai magana yaron nan ya za a yi da shi, kan wa yake? Kan wa yake? Ai kaga ba kanta yake ba shayarwa. Amma walwalidatu yurdi'na auladahunna, to amma da ujira in dai an rabu, da ujira sai ka biya. Yawwa, tsaya za a yi ka biya. Ha, to in bata ci abinci ba za ta samu nonon? Shikenan idan yaron ya yi fitsari ko ya yi kashi da ruwa kawai za a wanke, ba za a sa omo da sabulu ba, wa zai wanke? Saboda haka tsaya za a yi a tisa kuɗi kawai ka biya. Yawwa, Saboda mi? Saboda ba ɗanta ba ne, ɗanka ne. In ta ce ita ba za ta shayar ba, ba wanda zai tilasta ta. Can ka san yadda za ka yi. To saboda haka tun da 'ya'ya na ubansu ne, babu wani dalilin da zai sa wani mutum ya ce ki je ki zaman 'ya'yanki. Ita ba ta da uba? Ba shi yasa shari'a ta ce kada mace ta ba da kanta ba. La tuzawwijul mar'atu mar'ata wala tuzawwijul mar'atu nafsaha. Ai mace ita ce dangin allo wacce ba ta iya zama sai ta jingina. Komin tsufan mace akwai tana da garanto, ko ubanta ko ɗanta ko ɗan uwanta ko wani wanda yake dai ainihin shine garantanta, ba mijinta ba. Mijinta ko da yaushe zai iya sakinta, in ya sake ta tana da inda za ta koma. Saboda haka shari'a ba za ta yadda ba mutum ya saki mace ya ware mata wani guri ya ce ki zaman 'ya'yanki. Wannan ita ce fahimta ta, yallaɓai. Domin shari'a ta ce akwai tsoho mazinaci. To tunda ko akwai tsoho mazinaci, ai kaga ya kamata a kauce wa duk abin da yake mace da namiji kamar fetur ne da wuta. Amma dan 'ya'yanta suna wajensa ba hujjar da zai zo wajenta ba ne, ba yi da wannan lasin a wajen Allah. Na'am. Na'am.
Yaro da kuma mata. To a ci da shi yaron 18 da aka ce, mafi akasari mutane su fahimci kamar in ya sara yawa. Yanzu har wani ma sai ina cewa shi fa gidan ubansa ne ba za a
A kai dai baka fahimta ba. Kai dai baka fahimta ba, amma ai kowa ya fahimta. In aka ce mutum ya kai shekara 18, ai ya balaga, ai ba cewa aka yi ba gidansu ba ne. Amma ciyarwa aka ce ya samu sana'a ya rinka ciyar da kansa. Yawwa, amma idan babansu zai rinka bashi abinci, to shi kenan ya kyauta. Da shi da almajirin da zai ce allazi wahidin, a ce kai dan gidan malam kawo kwananka, da shi duk ɗaya ne. Yawwa, amma gida na ubansa ne, nasu ne, ba wanda zai hana shi. Amma uban yana da dama ya ce ba uwarka ce kaɗai ba za ka shiga ba. Yawwa, Malam Abdulkadir, ko bai da dama? Ka gani? Ka gani? Na'am.
Karatun nan na ƙarshe wanda aka yi na baiwa nan, ko na fahimta, na ce idan aka sake ta tana baiwa sai aka ‘yanta ta, sai a mata hukunci da hukuncin baiwa kenan?
Wanne? Eh. Na'am. Eh, da hukuncin baiwa za a yi mata.
Tana ‘ya ne aka sake ta sai a mata hukunci da hukuncin.
Eh. Ya, yawwa, haka yake, haka yake. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الحمد لله. A ya isa.